Shegen ƙauye, shegen ƙauye.
Ni so nake na ci soyayyiyar farar kaza.
Hello.
Bai ƙyale kowa.
Hello. Is there anyone there?
Komai ba.
Ai na gaya miki, in dai ba za ki ban kuɗi in je in kashe ba, to ba abin da zan canja, ba abin da zan yi.
Zan iya rayuwa, kaga soyayya da ni da kai tana ta karuwa. Ina so ka zamo mijina, ka duba idanuwa, soyayya suke gwadawa. Eh, so.
Subhanallahi, inna lillahi.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, wayo shegen ƙauye. Bai ƙyale kowa ba, wayo bai ƙyale komai ba, bai ƙyale babba ba.
Wallahi kai Garba wannan wanda na saya mata tsire.
Bai ƙyale Wayo shegen ƙauye.
Yaran nan tun jiya bai leƙo kai. Fita zan yi je in dubo shi.
Bai ƙyale waziri na gari ba, bai ƙyale fadawa na gari ba. To yaya ne shegen ƙauye? Walido ka hana su zaman lafiya, walido ka hana su siyo kwanciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. 'Yan uwana na faɗin Najeriya gaba ɗaya zuwa kowane sassa daban-daban na ƙasa ta Najeriya. Muna tallata muku babban shagon mu Sidi Apple Store da yake nan Tatari Ali cikin garin Azare, Bauchi State. Kamar yadda kuke gani, muna sai da nau'in wayoyi kala daban-daban zuwa su Samsung, Redmi, iPhone, Lenovo da dukkanin wayoyin da suka al'umma da suke amfani da su. Misali, muna sai da irin su wa'annan na zamani wanda suka fito, su Hot 50 Pro Plus 5G. Wannan sabuwar yayi ne wanda ta fito a kwanan nan. Haka zalika muna sai da S24. Wannan S24 ne Ultra, a cikin sauƙi zaka same ta, wanda bata jima da fitowa ba ita ma, da sauransu dai daban-daban. Su S21 Ultra, akwai S21 Ultra, akwai S21, akwai S20 Plus da sauransu dai. Sannan a layin A series muna da su A14, ga kalansu, akwai A14, akwai A15, akwai A55. Duk wannan na wannan shekara din ne, muna sai da su. Ba bar Sidi Apple Store a baya ba. Wannan ita ne iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro ita ma muna da ita. Sannan akwai iPhone 12 Pro Max, ita ma akwai ta. Akwai su dai kalo daban-daban. Akwai iPhone 15, wannan iPhone 15 ne, ita ma muna da ita. Akwai iPhone 14, duk dai ga su nan. Ga 11 ma, duk dai muna da su, ga su nan kalo daban-daban. Ga ƙanana ne ba basa baya ba. iPhone 7 akwai sabuwa, akwai second. Kowane waya dai da na faɗa akwai sababbi, akwai sakanni. Kuma muna yin oda, ko a ina kake za mu iya tura ma, za ka iya sa kuɗi ma waybill mu tura ma a sassan Najeriya gaba ɗaya, kuma cikin farashi mai kyau. Sidi Apple Store, mun gode.
Bayin kaina ne ba, iyaye su suka sani na yi. Wai su jika suke so, sun canjan ra'ayi. Ban san ya zan yi ba, gaskiya na shiga yanayi. Ko da na ƙara aure, ke zan fifita. Bayin kaina ne ba, iyaye su suka sani na yi. Wai.
Suke so sun canjan ra'ayi. Ban san ya zan yi ba, gaskiya na shiga yanayi. Ko da na ƙara aure, ke zan fifita. Bayan kaina ne ba, iyaye su suka sani.
Hafsa. Hafsa.
Wai su jika suke so sun canjan ra'ayi. Ban san ya zan yi ba, gaskiya na shiga yanayi. Ko da na ƙara aure, ke zan fifita. Bayan kaina ne ba, iyaye su suka sani na yi. Wai su jika suke so sun canjan ra'ayi. Ban san ya zan yi ba, gaskiya na shiga yanayi.
Haba Hafsa, A ƙaramar matsala za ki nemi ki cutar da ni, ki nisanta da ni?
Fushi dai. Idan na yi fushi kenan, hakan yana nufin babu hukuncin da zan ɗauka. Kai ka riga da ka ci bulus ko?
Dan Allah ina so mu yi magana, ki daina yin wannan fushi.
To ai na riga da na gama fahimtan ka. Kai ne ya kamata ka fahimce ni ba ni ba. Wallahi tallahi ya zama dole ka cika ma alƙawarin da ka ɗauka. Ni da kai ƙaddarar mu guda ɗaya ce. Dole ne mu baza hannu mu karɓe ta.
Ni fa mijinki ne, bai kamata ki rinka nuna duk yadda kike so haka za a yi ba. Mu fa musulmai ne, zaman aure muke yi da ni da ke. Ki daina tunanin barazanar da kike yi za ki tsoratar da ni.
Kar ka sake ambatan musulunci wallahi a wajen nan. Lokacin da ka lallaɓa ni muka je asibiti aka juya min mahaifata, baka yi maganar musulunci ba, sai yanzu zaka kawo maganar musulunci a nan wajen? Wallahi ka ma rufe bakinka kan ma ka ƙara wannan magana. Ba zan taɓa zuba ido ina gani kamar rashin adalci a cikin gidan nan ba, dan ba zan ɗauka ba.
Kai Hafsa.
Na'am, Yusuf.
Wato kina ji na? Shekara ta 40. Mata na da ne na saka, mata 40 ne na saka. Kina ji ko? Ke ce kika zo ina ga a ta 40 ni ko da uku ne ko da huɗu ne? Yara na kuma ina ga sun kai 40 su ma. Dukka na tura su makaranta. Don ba zai yi wace ina ta riƙe da sunan ba, dan ni ba zan iya riƙe su ba. Yawwa, da Allah in kika nutsu ke ma za mu zauna lafiya da ke insha Allah.
Shekara 40, ‘ya'ya 40, 40 da wani abu ma? Ai ni ina ce shekarar ka 35 na aure ka. A ina da sake.
Kin ga ba za ki iya ba? Ni dama na riga na saba. Aikinmu ne an gayyaci, astagfirullah, a aikinmu ne.
A ina mai gida.
Kin san ni din ina koyi da shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ne ke cewa a yi aure a hayayyafa, shi ma zai ji daɗi. Kina ji na ko? Kuma duk yara da na tura su gun duk almajiranci na tura su. Yawwa, in kin ga ke ma ba za ki iya zama ba? Na ga hanyar tawa dai gidan na abu da yake.
To ai Annabi cewa yayi zai yi alfahari da iyalai ba irin wa'annan ba. Ba ce ai ka tara su sakaka inda ba za ka iya riƙe su ba. Ka watsa su almajiranci ko ka watsa su duniya. Kuma ka watsa su sun tafi duniya. Kai baka san a wani hali suke ciki ba. Kuma kai kana so Annabi ya alfahari da kai ranar alkiyama. Kuma a hakan ma kai wai baka tsagaita ba ma, a nan gaba ma daɗa wasu za ka yi.
Shin ɗazu da na ce miki na kai yaran, ce miki ne na kai su gidan gala ko na kai su gurin yan garaya? Ce miki ne na kai su gurin almajiranci, na kai su gun malami.
Yo daban ne da abin da kake faɗa mai gida?
Ni fa bana son wani abun fa.
Ni ina jin kamar sallama ne ake yi.
Kai waye? Waye?
Sai ka dawo za
Ko ma waye ka zo ka ai ka san dai ka ga murya. Salamu alaikum.
Kai wane ne?
Fito ka gani ko ma wane ne? A Malanu da ka fito. Ka fito waje, ba leƙowa za ka yi ka ganni ba. Fitowa za ka yi ƙwaro-ƙwaro ka ganni. Wallahi kai baka da mutunci. Wallahi baka da mutunci. Kuma hanyar da mutunci ta bi wallahi baka bi ba. Kai ka kunyata ni, ka tozarta ni, ka bani mamaki. Aka ce kar a haɗa auren nan, aka yi ruwa, aka yi tsaki, na shiga ciki aka yi auren nan. A heɗi nan ne.
Na ce ka gama?
Ban gama ba. Ka zo ka sako yarinya ta dawo, auren nan du da du yaushe aka yi shi?
Ce ka gama?
Na gama. Na gama. Matsiyaci.
Ba san zuciya ne saka aura min da ita ba?
Ba ka da komai wallahi.
Ba san zuciya ba ne abun nan kuka aura min da ita ku?
To haka ne Eh, to.
Nan na sai da gona ta fa na zo nake muku cefane a gidanku.
Eh, za a yi ta.
Eh, ba ni ne sai na yi gorin.
Gori za
Ba ka zo kana zagi na ba, kana cewa ni na ci aure saki? To na sake ta kuma ta ba za ta dawo ba. Sai naira.
To Allah shirye ka.
Sai giya naira.
Matsiyacin banza, matsiyacin wofi.
Albishirinka.
Goro.
Ba zan dawo da ita ba.
Ba za ka dawo da ita.
Wallahi ba zan dawo da ita ba.
Ba za ka dawo da To shikenan.
Ba za ta dawo gidan nan ba. Kuma in dai haka za ku ringa yi, to ba za ku taɓa ci gaba rayuwarku ba.
Ka san Allah.
Eh.
Da ba dan imani da yake raina ba. Da yau wallahi makabarta sai ta yi bako. Ai salamu alaikum. In ga ai ba faɗa ba ne ka ni yanzu. Baka ji me na ce maka ba, da ba dan imani da yake raina ba. Allah da yau zan kashe ka, yau da sai dai ka tafi. Amma tun da ka ce haka, in Allah da ba za ka wanye lafiya ba. Ka taimaka ka mai da ita.
Sai giya rayuwa. Sai giya talauci.
Da Allah ka taimaka ka mai da ita.
Sai giya talauci.
Za ka mai da ita ko ba za ka mai da ita ba?
Ba zan mai da ita ba. Ku je ku ƙara shan ga muku da kunu.
To shi kenan. Ba za Ba za dai ka mai da ita ba.
Ƙara sha da kunu. Wai tambaye ka mana. Da koma ba ga ta ɗan yi ja ta ɗan yi kumari ba.
Duk komai ma ta yi, za ka mai da ita ko ba za ka mai da ita
Ba zan mai da ita ba.
Malam Nuhu, wallahi za ka ji ni a kotu. In Allah da sai na koma sammaci. Tunda kai dai baka gaji arziki ba. Wallahi tallahi bari in je kotu. Kotu ne za ta raba mu.
Yana ina? Da ka tsaya mana. Dan banza ga kana bubushe. Kai kun yi sa na zo na ɗauki nauyin ku. Iye, kun zo kun manna min yarinya. Kullum kullum sai ta ci min kwanan shinkafa shida. Dan iska ne ni ko kwalin magi ka tsince ni. Da ka wallahi da na maka jan harawar gona dan ubanka. Kuma damun gidan nan ba za kuma ta dawo ba. Eh? Salamu alaikum. Au, ko da kyau ba ma sai ne sallama ba. Yawwa, wannan ai kaga ba sai ne gyara ba ma. Wallahi da ɗan ƙarfin su. Eh, da gyara. Ah. Alhamdulillah. Yayi. Wallahi haka za ta shigo ba sai ne gyara ba. Ba sai ne gyara ba. Allah sarki.
Lafiya dai na ga kana.
Eh, kin san na ɗan duba yanayin gidan ne saboda yau ɗin za a iya samun matsala.
A ɗakin nan ai ba abin da yi.
Wallahi ba abin da suka yi.
Nan ne ma nake so in mai da shi kicin.
O, wani zaki mai da kicin ko? Wallahi yayi kyau kuwa.
Ai kwanaki da muka samu saɓanin nan na je gida sai aka mun faɗa.
Allah sarki.
To shine dai na dai gyara hali dai yanzu.
Allah sarki. To za a ƙara miki wani faɗan ma ai.
A'a ba, ai na yi hankali yanzu.
Allah uwar gida.
Eh, na yi hankali.
Ina san kin yi hankali wallahi. Kin yi hankali. Ni kamar kina da juna biyu ko?
Eh, ina da ciki.
Oh, Allah sarki. Don haka sai ki haƙuri ki je gida na sake ki, ina ga yau na ƙara aure shi yasa nake abin nan.
Ka sake ni mai gida.
Eh. Kai, Mamuda, ku shigo mun da wannan gadon nan gurin.
Bayin kaina ne ba, iyaye su suka sani na yi.
Kin ga Hafsa.
Wai su
Shi na faɗa miki gaskiya, wannan maganar ba magana ce da zan ɓoye miki ba. Wallahi Hajiya ce take so ta assasa wannan abu.
Sanya zan
Har yanzu na kasa yarda da cewa Hajiya ce take ƙoƙarin assasa wannan lamarin.
Ko da na ƙara
Me yasa wani sashi na zuciyata yake nuna min cewa yaudara ta za ka yi? Me yasa nake jin cewa kamar alƙawarin da ka ɗaukar min kake son karyawa?
Bayin kaina ne ba, iyaye su suka sani na yi. Wai su
Ashe wannan shine rashin tabbas ɗin da ake nuna mana cewa maza suna da shi?
Ban sanya zan yi ba, gaskiya na shiga.
Wannan yasa duk macen da ta yarda da namiji a ƙarshe dole sai kun sa ta tayi hawaye.
Aure ke zan fifita.
Kin ga dan Allah da Annabi Hafsa, ki haƙuri mana.
Na yi haƙuri fa ka ce, na barka ka auro matar da za ta dinga haifa maka yara a cikin gidan nan bayan ka kai ni an juya min mahaifata?
Jika suke so sun canjan ra'ayi. Ban sanya zan yi ba, gaskiya na shiga.
Kai a tunaninka hakan ya yi maka kenan? Zan iya fahimtar komai, amma ba zan iya fahimtar wannan lamarin ba. Ba zan iya fahimtar ƙara aurenka a gidan nan.
Ki fahimce ni mana dan Allah.
Babu wata fahimtar juna a tsakaninmu a wannan lamarin.
Hafsa!
Ban san ya zan yi ba, gaskiya na shiga. Ban san ya zan yi ba, gaskiya na shiga yanayi. Ko da na ƙara aure ke zan fifita.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye.
Ni so nake na ci soyayyiyar farar kaza.
Hello.
Hello. Is there anyone there?
Ai na gaya miki in dai ba za ki ban kuɗi in je in kashe ba, to ba abin da zan canja, ba abin da zan yi.
Kai zan iya rayuwa, kaga soyayya da ni da kai tana ta karuwa. Ina so ka zamo mijina, ka duba idanuwa, soyayya suke gwadawa. Eh, so.
Subhanallahi, inna lillahi.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, wayo shegen ƙauye. Bai ƙyale kowa ba, wayo bai ƙyale komai ba, bai ƙyale babba ba.
Wallahi kai Garba banza ne.
Bai ƙyale Wayo shegen ƙauye.
Wannan wanda na saya mata tsire.
Yaran nan tun jiya bai leƙo kai. Fita zan yi je in dubo shi.
Bai ƙyale waziri na gari ba, bai ƙyale fadawa na gari ba. To yaya ne shegen ƙauye? Walido ka hana su zaman lafiya, walido ka hana su siyo kwanciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. 'Yan uwana na faɗin Najeriya gaba ɗaya zuwa kowane sassa daban-daban na ƙasa ta Najeriya. Muna tallata muku babban shagon mu CD Apple Store da yake nan Tatari Ali cikin garin Azare, Bauchi State. Kamar yadda kuke gani, muna sai da nau'in wayoyi kala daban-daban zuwa su Samsung, Redmi, iPhone, Lenovo da dukkanin wayoyin da suka al'umma da suke amfani da su. Misali, muna sai da irin su wa'annan na zamani wanda suka fito, su Hot 50 Pro Plus 5G. Wannan sabuwar yayi ne wanda ta fito a kwanan nan. Haka zalika muna sai da S24. Wannan S24 ne Ultra, a cikin sauƙi zaka same ta, wanda bata jima da fitowa ba ita ma, da sauransu dai daban-daban. Su S21 Ultra, akwai S21 Ultra, akwai S21, akwai S20 Plus da sauransu dai. Sannan a layin A series muna da su A14, ga kalansu, akwai A14, akwai A15, akwai A55. Duk wannan na wannan shekara din ne, muna sai da su. Ba bar si da Apple Store a baya ba. Wannan ita ne iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro ita ma muna da ita. Sannan akwai iPhone 12 Pro Max, ita ma akwai ta. Akwai su dai kalo daban-daban. Akwai iPhone 15, wannan iPhone 15 ne, ita ma muna da ita. Akwai iPhone 14, duk dai ga su nan. Ga 11 ma, duk dai muna da su, ga su nan kalo daban-daban. Ga ƙanana ne ba basa baya ba. iPhone 7 akwai sabuwa, akwai second. Kowane waya dai da na faɗa akwai sababbi, akwai sakanni, kuma muna yin oda. Ko a ina kake za mu iya tura ma, za ka iya sa kuɗi ma waybill mu tura ma a sassan Najeriya gaba ɗaya, kuma cikin farashi mai kyau. Sidi Apple Store, mun gode.